San yanzu an kai matsayin da talauci, yunwa yana sa mutane su mutu. Yunwa, yunwa, ba wai rashin, a'a, ba rashin lafiya ba, yunwa, bai ci abinci ba kuma ya mutu. In millions, thousands are dying as a result of hunger, and wayannan mutanen da don't care because sun gudu suna Abuja, daga su sai 'ya'yansu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, yau Allah ya ba mu iko mun yi babban kamu, mun kamo muku wato Dr. Abdulrashid, mai bagwarmaya gurin yadda yake nema wa matasa maza da mata aikin yi da kuma yadda za su dogara da kansu. Dakta, muna maka maraba da zuwa shirin Arewa Talent Show wanda Entrepreneurs Channel take ɗaukar nauyi. Dakta, za mu so ka gabatar da kanka gurin masu kallo.
Okay, Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, sunana Dr. Shaibu Abdulrashid, kuma ni haifaffen Kano ne, tashin Kano, wanda currently yanzu haka, kamar yadda ka faɗa, ni ɗan gwagwarmaya ne wajen nema wa matasa makoma a Najeriya ta kowane ɓangare. Ba wai iya nema musu sana'o'in yi ba, hatta nuna musu wani direction ya kamata su ɗauka wajen zaɓar shugabanni, domin muna ƙasa wacce ake kira democratic nation. Ko kana so ko baka so, dole ka zama ɗan siyasa, kuma dole ka yi siyasa. Babban abin da ake so a duba shine wa za ka zaɓa, in ka zaɓe shi me zai maka. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan iya cewa a kaina. Na gode.
A kwanakin baya akwai wani program da kuka shirya ƙarƙashin NYPM, wanda akalla ba ƙasar ba mata wajen 500 sun samu dama ta yadda za su koyi sana'o'i kala-kala. Shin menene NYPM ɗin nan, kuma menene makasudin ƙudurin wannan program da aka yi a wannan lokacin?
Shi wannan program da aka yi ya ɗauki nauyin akalla kusan mutum 5,000 wanda suka ci wannan tagomashi, ba mutum 500 ba. Wato ita NYPM ƙungiya ce wacce aka kafa ta, wacce ta haɗa kan matasa na Najeriya da na kudu da na arewa da musulmi da bahaushe da kowane ɓangare ka fito, in dai har kai ɗan Najeriya ne kuma matashi. To ita wannan ƙungiya za ta kare haƙƙinka. Musamman shi wannan program da kaga mun yi na empowerment, wato empowerment sensitization program sunansa. Wato akwai program da federal government take yi, sai muka lura muka ga cewar kaso 100 na wanda suke applying, a cikin kaso 100, kaso 80 'yan kudu ne suke cin wannan tagomashi. Mu kuma burinmu shine mu balancing wannan, wato based on character commission. Idan an ce an fito da wani tagomashi wanda a Najeriya yake entitlement ne na kowa da kowa, to idan Jigawa ta samu mutum 100, ya kamata Abia ta samu mutum 100. Idan Ogun ta samu mutum 100, ya kamata Kano ta samu mutum 100. Sai muka ga a Abia kaɗai akwai wata local government, na kasa manta sunanta saboda mahimmancin shi wannan program ɗin, wai ana kiranta Bende Local Government. Bende Local Government kusan mutum 10,000 ne suka yi apply na ita wannan local government ita kaɗai. Wanda a wannan lokacin gaba ɗaya arewacin Najeriya ba mu da ko mutum 2,000. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na tashi na je na ga minista na matasa. Cikin ɓacin rai da kakkausan murya na gaya masa ba zai yiwu ba, in ana so a yi balancing zaman Najeriya, a kauda issue na tribalism, religious differences, to dole sai an dinga addressing irin waɗannan abubuwan, ana balancing ɗinsu. Ya ce mun menene korafin? Na gaya masa gashi, na bashi part a rubuce ya gani. Muka yi going through site ɗin muka gani. A take bai ƙasa a gwiwa ba ya bani notes. Na je na ga shugaban ma'aikatan nan, wato ITF. Muka zauna da shi, ya ƙirƙiran mana avenue, ya ce to ya ba mu dama duk inda suke da wa'annan ƙalubalen mu je mu addressing a Najeriya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka yi collaborating da su. Kuma alhamdulillah, so far mun yi test run a Kano, kuma insha Allah muna so sai mun kewaye duk 36 state of Nigeria, duk inda suke da under listed mutane, wanda number of mutanen Kano sun yi exceeding number of mutanen Cross River. Za mu je har Cross River, domin ita NYPM, kamar yadda na gaya maka, in ka lura from motto ɗinmu za ka ga Wazobia. Muna renewing Wato tsari irin na Wazobiya na da. In ka lura, in ka tafi labari, ba dai akan sa muke ba, za ka ga irin su Nnamdi Azikiwe, su Sir Ahmadu Bello, su waye, duk ga su na za ga tsari ne wanda ba sa nuna bambanci. Kullum ƙoƙarin su ya za su yi Najeriya ta zama ƙasa ɗaya. To wannan tsarin muke ƙoƙarin mu enlighten a cikin zukatan matasa domin mu gina sabuwar Najeriya. Shine kaɗan daga cikin irin aiki na NYPM, don kaɗan na gaya maka. Don aka so 100 bana jin zan iya gama gaya maka, sai mu shekara 10 ban gaya maka irin ƙudurin da NYPM take da shi akan Najeriya ba.
Masha Allah.
Domin na tabbatar maka, mu a yanda muka ɗauko tsarin tafiyar NYPM, so muke Dubai sai an dinga tururuwar yin biza zuwa Najeriya, ɗan Dubai. Domin me? Domin muna so mu gina sabuwar Najeriya. Motto ɗinmu shine "Together we build a new Nigeria." Kuma me, ba za mu samu wannan tagomashin ba sai mun yi addressing religious differences da yake in between ɗan kudu da ɗan arewa, musulmi da Kirista. Mu mun ɗauka cewar ƙasa ɗaya ce, kuma dole mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gina sabuwar Najeriya. Wannan shine kaɗan daga cikin ƙudurin NYPM. Kuma wato ina mai tabbatar maka da cewar insha Allah wannan tsarin da muka ɗauko babu wani abu da zai iya breaking ɗinmu mu haƙura. Domin ko da yau za mu wayi gari a ce babu ko mutum ɗaya, ina tabbatar maka za mu yi cultivate legacy da habit wanda insha Allah ‘ya'yanmu za su taso su yi reviving wannan tsarin. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan iya gaya maka.
To, masha Allah, masu kallon mu, yau fa kun san za ku yi kallo sosai domin dakta yana da abubuwan faɗa sosai a bakinsa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da muke gayyato haziƙan mutane waɗanda suke da ƙwaƙwalwa akan abin da ya shafi fasaha da kuma ilimi, ta yadda za a kawo gyara da kuma sauyi a cikin zukatan matasa. Dakta, mun san NYPM tana ƙoƙari sosai gurin nema wa matasa mafita a gwamnatance da kuma a ɓangaren yadda za a yi su dogara da kansu. Na sa ko wani shirye-shirye da kuke da shi da kuma wasu tsararraka da kuka yi a ɓangaren nema wa mata mafita, musamman mata matasa kamar waɗanda suka yi aure ko wani abu makamancin haka. Me za ka ce akan wannan?
Wato akwai tagomashi kala-kala wanda ba ma mun shirya musu ba ne, is into existence already. Akwai program da muke yi, kusan zan iya ce maka mun kai kusan shekara kusan 5 muna tsarurruka wanda ya shafi women entrepreneurship, wato sana'o'i wanda suke na cikin gida, yadda za a zamanantar da su su zama na zamani. Akwai, bana manta shekarar da ta wuce, ga coordinator na yana zaune, Nafi Ibrahim, he was there. Mun yi training mata wato kyauta a ƙarƙashin wata makaranta wacce ake kira Innovative School of Management Studies.
Masha Allah.
Purely abinda muke koyarwa a wannan makarantar shine kawai practical sana'a. Mun koya musu hatta wannan makeup ɗin da kake gani, mun koya musu ta yadda za su yi selling kansu a san su a duniya. Ba wai ki koyi sana'a a dinga kiranki a iya immediate environment da kike zaune ko society ba, no. Ya zaki idan kin iya wannan sana'a, ki iya inganta ta, ki siyar da kanki, a neme ki a Abuja, a neme ki a Dubai, a neme ki a Saudiya, ki je ki wannan makeup din. Domin me? Domin zamanantar da sana'a ita take kawo ci gaba da kowace sana'a.
Gaskiya ne.
So mun koya musu sana'o'i kala-kala, mun koya musu makeup, mun koya musu bead, mun koya musu, in fact a cikin sana'o'in da muka koya har shoe shining. Za ka yi mamaki, mutane za su yi ta mamakin, ba wai shoe making kawai ba, a'a, shoe shining. Za mu karɓo takalman ka a gida, za mu karɓo su sun tsufa, ga su kana ganin wasu ma ka fidda ran cewar kamar ai za ka ba da su. Amma an muka karɓo su irin, za mu yi rebranding ɗinsu, za mu gyara maka su, za mu yi sealing ɗinsu a leda, a mai maka da su.
Kamar ba naka ba.
Eh, kamar ba naka ba. Sai ka ga mutum yana tunanin wannan anya ba ma sababbi aka zuba masa ba.
Gaskiya ne.
So kaga duk wannan wasu tsarurruka ne wanda mace tana gidanta za ta yi. Kuma wato babban abin da ya sa muka ɗauko irin wannan tsarurrukan na mata, musamman matan aure, wato in ka lura mun tsinci kanmu a wani yanayi wanda talauci da poverty ya sa maza da dama ba sa iya riƙe aure. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka ba mata shawarwari. Ya za ki making kanki relevance a idon mijinki? Shine ke ma ki dinga wata sana'a wadda za ki dinga ƙoƙari kina taimakon kanki. Ba wai fa shi za ki taimaka ba, kanki za ki taimaka, because by the time kika yi providing wani abu wanda akalla ke kika amfana, to ke da mijin ne kuka amfana. Kuma wannan mijin zai ga cewar ai ba zama kike kina kallon sa kawai ya zama kamar bawanki ba. Waye me yasa na ce haka? Shine maza da dama sukan fita ba su samu kuɗin nan ba. To amma kan ya dawo gida sai ya zo ya ga yana ta tunanin me za a dafa, sai ya zo ya ga an dafa. Kaga dole a yi retaining me, an yi rescuing shi kansa auren.
Gaskiya ne.
From what? From yadda ake sakin mata, ake wulakanta su, ake waye. It is because they refuse to make themselves relevant, to go into businesses. Suna underrating kasuwancin shi kansa. Shi kuma kasuwanci, duk kankantarsa, ƙoƙari kake, akwai abin da muke kira a kasuwanci uniqueness. Always try to differentiate yourself, ka bambanta kanka from others. Kana kirkira abin da muke kira competitive advantage over your competitors. Ba wani business da za ka yi shi ba a cikin environment wanda akwai competitors ba. To amma wani yardstick zan kirkira wanda zan differentiating kaina from other competitors? Shi kullum abin da customer yake kalla, value. What are the values? Quality, quantity and the price. Ka gane ai?
Eh.
I may be in the same market whereby ni da kai muna sai da the same product, amma me? Amma quality din su ɗaya, koman su ɗaya, irin su ɗaya, amma kuma price ina is lower than naka.
Eh, ba mamaki ko
Kaga na yi kirkiri me, na kirkiri me, shine wannan value din wanda customer yake after. Because of ₦1, wani zai iya baro maka daga Jigawa ya zo ya bi wannan ₦1 din. So kaga kenan, in ka lura, wannan three values din mun koya mata theory, mun koya musu practical, mun koya musu cewar shin ya maza ki bayan mindset na customer ya zama kekin zama shi. Ka san mun ka lura, zaka ga musamman a ƙasar Arewa, zaka ga muna yin kasuwanci, mutum ne ɗan kasuwa zai siyan maka da product, amma gani yake kaman kai da zai siya wa alfarma yake maka. Duk wa'annan mun yi addressing ɗinsu, mun tsara su, mun kuma ba su shawarwari yadda za su kalli shi kansa kasuwancin ta fuskar yadda za su yi mutunta core value nasu. Menene core value? Culture. Ba zai yiwu mata aure a ce kullum tana communicating da maza kala-kala ba. Shi kansa wato problem ne a cikin society, zai iya bata matsala akan aurenta.
Gaskiya ne.
So duk sai muka kirkiri avenue wanda you can go into online marketing, online buying and selling. You can serve as an agent. Mata da yawa mun koya musu kasuwanci wanda ba sai sun yi investing naira ɗaya ba. Za ka iya mamaki ka ce ka fara kasuwanci ƙwarai.
Za su iya zama a tsakiya.
Ya zai mutum ya fara kasuwanci with zero capital? It's very possible. Ni business ɗin, duk wanda ya san ni, I have been into business na services. I have never been into buying and selling, and I make money, a lot of money. In na gaya maka what I make today, you will be very surprised today. I don't want to say it. Amma to be sincere, duniya ta ci gaba, magana ake na what value can you offer. Babu yadda za a yanzu a duniyar da aka ci gaba ka je za a ɗauke ka interview a ce wai ka fara magana wai biography ɗinka. An ci baya, that is outdated system. Magana ake na kai ne mai wannan gidan talabishin ɗin, na zo ina son ka ɗauke ni aiki, ya zan yi ne convincing ɗinka ka ɗauke ni aiki? Wani technicality zan kawo?
Wani irin skills mutum yake da shi.
Wannan shine abin da duniya take magana akai. Kaga bana buƙatar kuɗi to start up irin wannan kasuwancin.
Kawai menene abin da ka iya kuka kware, gaskiya ne.
Zan iya zama ni mediator ne. I can serve as an agent on behalf of the original principal owner of a particular investment.
To dakta, na dan na dan Na dan katse ka kaɗan. Kamar yadda ka buɗa mana maganganu a ɓangaren mata only, so su kuma maza misali a nasu ɓangaren, su ma menene abubuwan da kuka shirya musu?
Eto, kamar yadda ka faɗa, su babban abin da ma wato yake ci mun tuwo a ƙwarya shine mazan muna so su san kansu tukun na farko. Bayan da za ka yi kai venture into mutum ba tare da ya san kansa ba.
Gaskiya ne.
Do you know that akwai a lot of matasa, in ka tambaye shi, "Why are you a Nigerian?" ba zai iya gaya maka ba. You be very surprised. "Why are you a Nigerian?" Ka tambaye shi, "Why are you a Nigerian? Me yasa kake ɗan Najeriya?" Although mun san akwai factors da dama wanda suka yi affecting ɗinsu, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya yi discouraging matasa su san kansu. Saɓanin da can baya, in ka tafi 80s, 90s, za ka ga ba haka ba ne. Matasa suna da wani halaye wanda suke suna raina sana'a. Kullum so suke su shiga sana'ar da a yau zan fara, a yau zan zama billionaire, ba ma millionaire ba. Ka fahimta?
Gaskiya ne.
I can remember.
Musamman ka san dakta, yanzu zamani ne ya canja, akwai abubuwa na luxury life sosai. Misali, duk wanda ya taso yana matashi yanzu yana so ya ga ya riƙe babban waya, yana so ya ga yana cin abinci mai kyau, yana sa sutura mai kyau. To wannan abun yana ƙara shiga zuciyar matasa wanda yake ba su matsala, ya sa suka rasa focus. Kuma in ka lura ma yanzu gaba ɗaya matasan arewa sun koma 'yan comedy.
Eto ai
Saboda rashin buɗe tunani da mutum ya fara kawai sai ya dawo ya mai da tunanin
shine abin da nake gaya maka wannan. Shine Total lack of sense of direction kenan. Problem din shine babu yanda za a yi, na gaya maka, ka gina wata al'umma ba tare da al'umman nan ta san kanta ba. Babu. Matashi ne yanzu, mu ɗauki masu ilimin ma. Mutum ne zai je jami'a, tun daga ran da ya sa kafarsa a jami'a yana kallon millions of graduate babu aiki, amma still ya shiga da wannan impression ɗin, so nake in gama in samu aiki. Wanda aikin nan ma, wallahi ni ina tabbatar maka da shoe shiner mai sai da ɗata, wallahi ya fi wanda ya digiri future mai kyau. To be sincere, I'm telling you reality. Ina gaya maka reality. Na yi aiki da gwamnati, ina gaya maka gwamnatin mata sama, ba wai ta ƙasa ba. Na yi aiki da federal government shekara 17. Na san menene aiki. Wallahi almajiri mai bara wanda yake kan danja ya fi wanda ya gama digiri karatu yake neman aiki. Ni abin da na ɗauka, ka je kai karatu don ilimin. Amma magana ka ce wai za ka yi karatu don certificate ɗin nan ya baka abin da za ka yi earning living, magana ta gaskiya yaudarar kai ce. Matasa su yi going into sana'a, duk kankantarta, duk kankantar sana'a ka je ka fara ta. Wallahi ina tabbatar maka sana'ar da ka fara ta tura baro, in ka tura baro na shekara 2, in dai kai da dedicating kana saving, wallahi gobe za ka tsinci kanka a Kwari, jibi za ka tsinci kanka mai a Dubai, gata za ka tsinci kanka a Turkey, kasuwar duniya kenan. Magana ce ta determination. Kana da aƙida, kana da wani tunani, wani target da kake so kai achieving. Amma barin gaya maka, na aro kalmar tsohon shugaban ƙasanmu, wato matasa they are very lousy. Ba a shirye suke ba, ba su shirya ba. Kullum duk matashin da ya ce maka kai, duk matashin da yake neman hanya mai sauƙi don ya samu kuɗi, magana ta gaskiya ba shi da bambanci da ɓarawo. Ai ɓarawo neman sauƙi ne ya sa zuciyarsa ta mutu har yake sata, saboda ba zai iya bin normal process na wahala har ya mallaki wannan abin ba. Da ya bi normal process shi wannan ɓarawan, da ya samu ninkin wannan abin da ya je ya sata, kuma da ya ci shi cikin sauƙi. So kaga da mai neman fast money, kuɗi na cikin gaggawa, yau na fara, yau na zama billionaire, ba ma millionaire ba. I could remember akwai wani millionaire, he has been in a millionaire position, sai yake tambaya wani billionaire, "Ina so in zama billionaire amma na kasa, ina ta tayi, ina ta tayi." Tambayar da shi wannan billionaire ya masa, sai ya ce, "Suwaye abokanka a kasuwanci?" Sai ya ce, "Duka abokaina millionaires ne, shi yasa nake so na wuce su." Sai ya ce, "Zaka mutu a millionaire. Sai ka canja tunani irin na billionaires, sai ka yi tunani irin na billionaires, ka yi aiki irin na billionaires, sai ka aikata komai na billionaires, sai ka zama billionaire. Amma in ka ci gaba da tunani irin na millionaires," ka duba fa, ina son ka fahimta, tunaninsa irin na millionaires ne kuma yana so ya zama billionaire. Sai wannan billionaire yake gaya masa, "Ba za ka zama billionaire ba sai ka yi tunani irin na billionaire, sai ka sa kafarka inda billionaire ya sa, sai ka koma alaka da billionaires, sai ka zama billionaire." So duk sanda Wannan Kwarai da gaske.
Wato wannan wani karatu ne fa mai zaman kansa. Eh, karatu ne mai zaman kansa.
Sai ka kalla ka ce, ka san ni yanzu magana da nake gaya maka, wallahi ni na ɗauka cewar Dangote wata rana sai ya bi bayana. Za ka yi mamaki.
Dakta, ka ɗebo da zafi fa.
A ba wani da zafi, ka gane?
Na'am.
Ai na tabbatar in yanzu shi Dangote yana kallon program ɗin nan zai yadda, domin ni yanzu ina tabbatar maka zan iya shiga gona na tuɓe ne noma, zan iya tura wheelbarrow ɗin da kake faɗi. Akwai wanda duk suke kallo na in dai live ne sun san cewar duk na yi wannan ayyuka. Na tura baro, na yi turin slab, na yi aikin duk wani aiki na wahala na kaskanci na yi shi. Kuma ina alfahari da na yi shi, har yanzu ina alfahari da na yi shi. Yes, na yi shi, shine root ɗina. Matasa sun rasa irin wannan sense of direction ɗin, sannan babu discipline a cikin matasan ma kansu, babu discipline, ba girmama na gaba, babu yadda za ka yi ka ci gaba a duk abin da kake in baka girmama na gaba da kai. Ko value ɗin mu an yarda shi.
To amma dakta, an ka lura kamar an ɗan samu canjin wata rayuwa kaɗan. Akwai abubuwa da suka zo yanzu, musamman irin application na mining ɗin nan haka, wanda za ka ga matasa sun dage ƙiƙiƙaƙa ta ƙarfin tsiya, suna so su ga ko ma yaya sun tara kuɗi a irin wannan apps ɗin da kuma new technologies da suka zo. Tunda an ɗan samu canjin nema yanzu, akwai abubuwan da za ka ga ba sai an je gona ko wani abu makamancin haka ba kuma ana samun kuɗi. Ɗaiɗaiku suna yin kuɗi a ciki, wasu kuma suna shiga hanyar da ba za su samu kuɗi ba. Me za ka ce akan wannan abun na mining?
A gaskiya wato shi duk sanda ake so society ya ci gaba, ana so in zamani ya zo ka tafi da shi. Yawa, domin shi Ita duniya tun lokacin annabawa, tun da can baya, in abu ya zo sabo, akan zo wa da shugabanni su duba su ba da shawara a kai, fatawa ce. Ni wato abin da zan ba da shawara a nan shine irin wannan mining na manhaja da ake yi, in har ba za a yi deviating a koma harkar Yahoo ba, to magana ta gaskiya, mutum ya ci gaba da yi. Za ka iya tara kuɗi a wancan mining ɗin kuma ka yi venture into real business. Mu, we are realist.
Mutum ya zama kamar ya samu jari.
Ka samu jari. Domin me? Domin magana da nake gaya maka, duk yadda kake tunanin za ka samu kuɗi a wancan mining ɗin, akwai business ɗin da za mu ɗora ka wanda shi reality ne, physical business ne na you go into buying and selling, sai ya fi baka kuɗi fiye da wancan, da kuma nutsuwa da kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
So by the time, ina encouraging matasa, in kai sourcing capital from wancan mining din, amma fa me, su tabbatar da su going away from wani kasuwanci wanda zai sa su cutar da wani. Shine kamar me? Kamar irin wannan Yahoo abubuwa da suke, ka shiga account din wani ka ɗebo kuɗi, ka yi kaza, ka yi kaza. Wato ko ba a kama ka a duniya ba, ranar lahira sai ka yi bayani.
Gaskiya ne.
Kuma wannan dukiyar ba za ta yi albarka ba, sai ka haifi ɗan da zai zo shi zai kashe ka da wannan dukiyar. So therefore, shawarar da nake ba matasa, duk kasuwancin da ya zo su bincika, su tabbatar da yaya kyansa yake, su shiga a yi da su a dama. Amma su tabbatar suna da plan B, domin irin kasuwancin nan suna da lokaci. Lokacin da zaka ga an fara, kana tsakiyar samun kuɗi ya ɗauke idan baka iya wani ba. Shi yasa kullum ɗan kasuwa na gari yana going plan A, B, C. Ni har plan Z ina da shi.
Masha Allah.
Yawa, sai ka dinga diversifying, you diversify into another businesses. You have the capital. Dama issue na business magana ake na capital generation. When you generate a capital, you cannot kuma generate a capital without what? Idea generation, creativity, innovation, value addition. These are the things that create business, that create avenue for someone to generate a capital. Kaga me, you started, you generate an idea with zero capital. You create an innovation with zero capital. A lot of people are busy waiting for you to buy one idea. You sell the idea and make money. Services. I business that might may not necessarily say kai going into siye da siyarwa. You can go into services. Kamar yanzu abin da kake, services kake rendering. You understand? So a lot of people are blamed with so many ideology, technicality, amma lack of suna da wannan phobia din na su fito da shi.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma matasa su gane cewar duk sanda kake da wani abu, wani idea a zuciyarka, ka fito da ita. Kar ka ji tsoron fito da ita. In rawa ka iya, fito da rawan nan taka, ka zamanantar da rawar taka. Ba akwai a lot of 'yan rawa wanda suka yi kuɗi suka zama billionaires ba? Ga su nan muna da su.
Gaskiya ne.
So duk abin da ka san ka iya, su kuma iyaye su ƙara wa 'ya'yansu ƙwarin gwiwa. Ya kamata matasa da iyaye su gane a sauka daga kan tsari na certificate. Ka san idan zan yi digiri ɗaya ɗaya har uku, ran da na karɓi certificate ɗina na uku, wato digiri na uku, tun da na karɓe shi na je na ɗaga cikin takarduna na saka shi a cikin akwata, yanzu ban ƙara fito da shi ba. Za ka tambaye ni me yasa?
Gaskiya, menene dalili?
Saboda babu inda zan je ka bani aiki ka iya biya na. Na fi ƙarfin duk wata ma'aikata da zan je ne mata aiki ta biya ni. To be sincere, babu inda zan je ne maka aiki da PhD ka biya ni, ba za ka iya biya na ba. Time ɗina is money. Ba zai yiwu na dinga limited rayuwa ba. In je kana biya na a kwana 30, rayuwa ta is limited, cin abinci na is limited, jin daɗin iyali na is limited, ‘ya'yana komai nasu is limited, because dole must has to be under and within wannan abin da nake ana a ƙarƙashin ma'aikatarka. Yanzu maganar da nake maka, zan iya da ban isa in zo nan ba on my own, saboda bana aiki ƙarƙashin wani. So matasa su sani certificate yana da kyau, ka je ka ilimi, domin zai baka sense of reasoning.
Gaskiya ne.
Za ka differentiating black and white. Amma da zancen ka ce shine abin dogaro, magana ta gaskiya, musamman a ƙasa irin ta Najeriya, you will be disappointed. In baka yi wasa ba, hawan jini zai kama ka. Ba na jin akwai wata ma'aikata da take ministry a Najeriya ta federal level da za ta baka 100,000 in ta ɗauke ka aiki. Babu ita duk Najeriya. Ministry sai dai parastatal. To parastatal ɗin mutum nawa ne? Kuma parastatal ɗin nan elite sun gama wa 'ya'yansu booking tun kan ma su gama jami'a. To kai dan waye? Ka tafi jami'a ka gama digirin girman kai, ka yi masters da girman kai. Za ka ga a lot of graduate ga su sun gama makaranta, amma ba su san me ma yasa suka gama makarantar ba.
You cannot even see the degree in them. I study BSc biology, and so what? What? And what, menene yasa da ba za ka je kai aikin leburanci ba? Ba na manta muna lecture a Jami'ar Bayero University Kano. Muna lecture muke fita mu je mu leburanci, mu da kuma mu ci gaba da lecture. Na yi polytechnic, tun daga diploma na fara, na yi diploma, na yi higher national diploma, na koma na yi BSc, na yi masters, na yi PhD. To me za ka gaya mun?
Masha Allah.
Na yi aiki a gwamnati, na san me gwamnati, na san ƙarya ce. Yaudarar kai ne.
To dakta, muna godiya. Za mu dan tafi ta rabin lokaci domin mu dan baka ruwa ka sha.
Gani? So matasa su gyara wannan tsarin.
Ah, masu kallon mu, za mu tafi ta rabin lokaci domin mu dan ba dakta ruwa ya sha. Ku dakace mu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kada dai ku manta muna tare da Dr. Abdulrashid, President na NYPM. To dakta, menene haɗa NYPM da kuma gwagwarmaya ta siyasa? Dan a lokuta da dama mukan ga fuskokinka abubuwan da ya danganci siyasa.
To kamar yadda kai wannan tambayar, na ji daɗi ka yi ta akan gaba. Wato ita siyasa ta zama dole tunda muna ƙasa wacce ake yin ta. Ya zama dole, ko kana so ko baka so, sai ka shiga. Domin in baka shiga ba, akwai kurakurai da kake hangowa daga nesa. Shigarka shine zai baka damar ka iya ƙoƙarin gyara wannan kurakuran da ake. Duba da yanayin yadda ake tafiyar da tsarin siyasa na Najeriya, dole in ka kalli sunan da ka kira mu, gwagwarmaya. Ita gaba ɗaya siyasa gwagwarmaya ce.
Gaskiya ne.
Haka tsarin NYPM gwagwarmaya ce. Mu muna kallon NYPM gwagwarmaya ta tafi ta siyasa ba, domin mu muna kare haƙƙin matasa maza da mata, kai har tsofaffin ma. Mu a ɓangaren alaƙar NYPM da siyasa, har tsofaffin muna kare wato mutuncinsu a wannan ɓangare na siyasa. So in ka lura za ka ga muna da kyakkyawar alaƙa da siyasa. Ta wani ɓangaren ma mu ma kanmu 'yan siyasa ne, domin muna ƙoƙarin mu samo wani tsari wanda zai nuna wa Mr. A yanda zai zaɓi Mr. B. Muna ƙoƙarin mu nuna maka cewar ka zaɓuwa ne ba don yana jam'iyya kaza ba, sai don zai kawo maka tagomashi. Saboda in ka lura za ka ga duniya ta ci gaba. Magana ake ta an baka naira miliyan 100 ka je kai project a constituency ɗinka, ka zo ka kashe naira miliyan 10 saboda rashin sanin kai, kuma sai ka shiga gidan rediyo ka ne masa godiya. Kaga irin wannan tsarurruka, in ka lura, tunda mun ce sensitization and awareness, mukan zo mu wayar da kai, mu nuna maka cewar babu yadda za a yi ma mutum ya zo an bashi miliyan 100 ya yi maka project, ya yi maka na miliyan 10, kuma ka shiga ka gode masa. Kai, maganar da nake maka cewar mu a tsarinmu na NYPM, idan aka baka miliyan 100 ka zo kai project na miliyan 100, ba za mu gode maka ba, sai in ka ɗauko ta additional naira miliyan 10 from your personal allowance ka ɗora, za mu fito mu yi maka godiya na wannan miliyan 10. Domin ita wannan miliyan 100n an baka ne dama daga cikin lalitar kuɗin gwamnatin ƙasa, kuma mu 'yan ƙasa ne, haƙƙinmu ne aka baka. Mu muka zaɓe ka, ka je ka wakilce mu. Therefore mu kake wa aiki, mu ne za ka mutunta, ka girmama, ka ɗaga mana hannu mun zaɓe ka. Ba mu za mu ɗaga maka hannu ba mun zaɓe ka. So in ka lura za ka ga abin is what yana juyawa. Mun zaɓe su, sun je suna celebrating da kuɗinmu, suna jin daɗi a Dubai, Thailand, Spain, Turkey da sauransu, da su da iyalansu kaɗai. Sun bar wanda suka zaɓe su a gida suna jin yunwa. You can imagine, ka san yanzu an kai matsayin da talauci, yunwa yana sa mutane su mutu. Yunwa, yunwa, ba wai rashin, a'a, ba rashin lafiya ba, yunwa, bai ci abinci ba kuma ya mutu. In millions, thousands are dying as a result of hunger, and wayannan mutanen da don't care because sun gudu suna Abuja, daga su sai 'ya'yansu sai matansu. So irin wannan ka lura za ka ga dole ne mu wayarwa da mutane kai su daina karɓar taliya guda ɗaya su zaɓi mutum, domin taliyar da aka ba, ba na jin akwai wanda aka ba taliyar da ya ci ta ta kwana 3, gashi zai yi cin taliyar shekara 4.
If care not taken, shekara 8, domin yanzu sun yi ƙarfin da in Allah ya ba su wata dama, domin Allah yana talala, zai iya yiwuwa su shekara 8 ba tare da sun ƙara raba wata taliyar ba ma, domin sun yi ƙarfi. So ka game, to some extent sai dai ka duba imani ka tausaya. Amma ni ta wani lokacin daɗi nake ji talakan Najeriya yana shan wahala. Ina jin daɗi, ina murna, domin lokacin da muka fito muna nuna musu, kar ku karɓi wannan taliyar da atamfa, ku zaɓi wayannan mutanen, ku duba cancanta, kar ku ɗauki party. Ka duba cewar Tubules yana kawo min tagomashi tun kafin ya samu damar siyasa. Mutum ne mai tausayi, ya alakarsa da mutane na wannan society da yake zama, environment ɗinsa, unguwanninsa, shin yana kawo wani tagomashi wajen yunkurin samun musu abubuwa da jin daɗin rayuwa daga aljihunsa, ba daga aljihun gwamnati ba? Irin wa'annan mutanen ya kamata ku fito da su. Mu muna gani a ƙasashen da suka ci gaba, kai a kudancin ƙasar Najeriya nan ma ana yi. Mutum ne mun zaɓe ka, ka je ka kare mutuncinmu, amma kafin ka dawo muna da graduate mutum 100, so muke mu yi rubutu da kai, mutum 50 su samu aiki. Idan ka dawo da ƙasa da mutum 50, ba za ka koma ba. Baban kama ba za ta zauna a ƙauyen ba, baban kama ba zai zauna a ƙauyen ba, ba duka, amma mai ƙananun maganganu, zage-zage kaɗai ya ishe ka. So therefore kana kallon mutuncin iyayenka, dole kai ƙoƙari ka je ka samu musu wannan tagomashin. So irin wannan siyasar muke so mu ilimantar da mutane, a daina siyasar banga, siyasa a ɗauki weapon. Kuma masu ilimin ƙasar nan sun cutar da siyasa. Ka gane, in ka lura kaso 80 na wanda suke siyasa ba su je makaranta da yawa ba. Ba ka kiran su jahilai, domin jahili ba wai ana describing mutum wanda kawai ya je makaranta shine mai ilimi ba. Wanda yake akwai wanda bai je makaranta ba yana aiki irin na mai ilimi, wannan ba za ka kira shi jahili ba. So in ka lura za ka ga kai ne ka sai sabuwar mota, ka iya ta sosai, ka iya motar nan, amma sai ka ɗauko wani wanda bai iya motar ba sai ka ce ya tuka ka. Abin da yake faruwa da Najeriya kenan. Masu ilimi suna waje suna zagin an kasa kawo tsari na ilimi na hankali, ana kawo tsari na dabbobi. Su suna da ilimin da za su yi gyaran, amma sun ce wannan siyasar siyasa ce ta 'yan jagaliya, su ba za su shiga ba su gyara. Kaga kenan kai ne ka siyo mota ka ba mutum sabuwa, kai ka iya ta fa, ka san duk wani manual na yadda ake tuka ta domin ta kai ka lafiya, amma sai ka ɗauko wanda bai iya ta ba ka ce ya tuka. Abin da ake wa Najeriya kenan.
To amma baka ganin Baka ganin wannan bai da na
Marasa ilimi ne suke tuka ta. Masu ilimin kuma suna kallo suna kuka. Kaga kenan akwai matsala. So a wannan gabar ina kiran duk wani wanda yake da technical know-how, yake da input da zai iya sakawa wajen zuba wasu mechanism da za a gyara Najeriya, da Allah ya kawo. Saboda bari in baka example, akwai theory kala-kala da ake kawowa, amma saboda babu masu ilimin da za su implementing mai kyau ne. Yanzu bari in baka example, lokacin gwamnatin Buhari da ta wuce, dogo tsoho beran ƙarfi, abin da ya faru shine akwai industrialization policy da suka kawo wanda ake kira import substitution and export promotion. Duk duniya shi ta applying ta ci gaba. Duk duniya shi Thailand ta yi amfani da shi, shi China ta yi amfani da shi, shi waye ta yi amfani da shi. Amma saboda mun yi lacking technical know-how, ka gane, expertise, sai abin ya yi collapsing. Shine kuma ya zo ya zama wannan matsalar da muke ciki ta yunwa, ta rashin abinci. Ka toshe cikin gida, baka samar da abin da zai sustain cikin gida, ai boosting available resources da muke da shi a cikin gida ba, then we can go into manufacture. Issue na entrepreneurship, ai boosting ɗinsa, creativity, innovation. By the time ka ƙirƙiro what industries, kai boosting ɗinsu suka fara growing, ba ruwanka da what security challenges, ba wani magana insecurity. Bai ka insecurity, lack of ayyukan yi ne. By the time ka ba matashin aikin yi, ina ma yake da time? Ya je ya gaji ya yi aiki, time ɗinsa na bacci ne, gari ya waye ya aiki. Kuma za ka samar da kuɗaɗen shiga su ƙaru a lalitar gwamnatin ƙasa. By the time you start up, no matter even as an individual da ka fara kasuwanci, remember za ka fara biyan tax. Ka zama value added to the what, to the economy. Kuma za ka yi attraction abin da muke kira foreign investors.
Because enabling environment shi yake attracting foreign investors. Akwai security, zan zo ne investing company na, amma ba na tunanin ɗan Najeriya zai je Maiduguri ya investing company. Ba ma wai foreign investor ba, ba na jin ɗan Najeriya zai je Zamfara ya gina company.
Gaskiya ne.
Wannan Fulanin da kake magana banditry, banditry, ƙarya ne. Ka ƙirƙiro musu ayyukan yi, ku ba su social amenity da suka entitled nasu, ku ilimantar da su. Ba sai ka ce musu kar su yi ba. Kai yanzu a baka bindiga ko a baka bom ka je ka saka a gidanka da iyalanka suke ciki, za ka yi? Amma yanzu a Zamfara abin da yake faruwa kenan. Ba faɗan Enugu ne yake zuwa yake bombing, yake kashe-kashe a Zamfara ba. Na sauka daga layin, amma siyasa ce. Ba faɗan Abeokuta ne ya zo yake kashe-kashe a Sokoto ba. Suicide fa suke yi saboda me? Ka hana su ilimi. Shine muke magana time bomb. Ka hana su ilimi, kai an baka kyauta, kai ka hana su. Su ba ma na kyautan ba, kai subsidizing ɗinsa kadai su je su biya ɗin, ka hana su.
Duka raka kallon kyamara.
Ka hana su ilimi, ka hana su makaranta, ka hana su hanya mai kyau, babu wuta, babu ruwa. Ka fahimta? Kawai ka zo kawo mota ana taimaka jiniya kai da iyalanka. So irin wannan abubuwan su muke so mu wayarwa da mutane kai, su fahimci wa za mu zaɓa wanda zai ji kanmu, zai duba mu, zai tausaya mana. Yanzu kamar ni, tsari na NYPM da gaba ɗaya ƙungiyar tsari na NYPM, muka zauna muka yi digesting, muka gani, muka ce ba zai yiwu a sama wa 'yan ƙasa damammaki na ayyukan yi a ce wani ɓangaranci sun fi wani ɓangaranci mura ba. Muka zo da kuɗinmu, ba mu taɓa zuwa, babu wani elite da muka zuwa muka ce ya bamu naira 1 domin mu ci gaba da running wannan activities ɗin. Muka ce mun ɗauki nauyin yi musu registration kyauta. A ƙa'ida biya za su yi. NYPM cikin management ɗinta ta zauna ta yi deciding mai naira 1, mai naira 10, mai naira 1000, mai miliyan 1, muka yi sourcing i junanmu, muka yi raising wannan kuɗi, muka zo muke musu registration mutum 5,000. Mutum 5,000, duk wanda muka yi, muka ce in ka samu dama ka taimaki mutum biyar, ka gaya mutum biyar su taimaki mutum biyar, su ma mutum biyar ɗin su gaya wasu su taimaki mutum biyar. Wata rana sai an waye gari babu wanda za a taimaka.
Za a samu gyara.
So irin wannan kaga shi muke kira value chain. Idan ka riƙe hannuna na riƙe hannunka, ka riƙe hannuna na riƙe hannunka, wata rana sai mu riƙe hannun duka mutanen duniya.
Gaskiya ne. To Dakta, saboda yanayi na rashin lokaci, akwai tambaya da nake so ne maka mai mahimmanci sosai, wanda ina son ka yi wani magana sosai wanda zai zama kamar legacy. Na san wannan abin da zan faɗa ma yana damun ka sosai. Akwai matsala da take damun matasa, musamman matasa na wannan lokacin, maza da mata, matsala ta shaye-shaye. Me za ka ce akan wannan, kuma wani irin kira za ka yi ga matasa akan wannan illa ta shaye-shaye da suka runguma sosai?
To, kamar yadda ka faɗa, wato gaba ce ni ma babba wacce take ci mun tuwo a ƙwarya.
Na'am.
Shi matashi shine backbone of ci gaban every society.
Na'am.
No society, no serious minded society can survive without what? Support na matashi. And every society da kaga ya ci gaba, sai an yi carrying matasa along. Matasa su ne society. Su suke making dreams na ƙasa ya zama reality.
Na'am.
Idan matashi ya je yana shaye-shaye, kaga ya kashe ƙasarsa, ya kashe kansa. Ni abin da zan fara shine zan fara calling attention na iyaye. Magana ta gaskiya, iyaye an kai wata gaba da tsoron 'ya'yansu ma suke ji. Wannan ina tabbatar maka, a shekaru na yanzu, wannan gurin da na zo, ban zo ba a shekaru na haka sai da na kira mahaifiyata na ce zan je. Ta ce, "Allah ya baka sa'a." Kaga me? An bar waccan tarbiyyar A baya.
a baya. Gaskiya ne.
Don sannan matasa su gane babu yadda za ka yi faka ci gaba, ka yi aure, ka yi mata, ka yi ɗa, ka gina kanka ba tare da kame ka kau da tunaninka daga ɓangaren shaye-shaye ba. Sai ka auna ka gani, 'yan siyasa da suke ba su kuɗi su shaye-shaye, suke siyo musu ƙwayoyin su sha, ka auna ka gani wani ɗan siyasa za ka taɓa indicating mun guda ɗaya wanda ya taɓa bawa ɗan siyasa ɗansa ƙwaya ya sha domin me? Domin a fito banga siyasa da shi. Kaga matasa ya kamata su gane, su ce no, duk wanda ya ba mu ƙwaya mu sha ba mu yadda ba, ka ba mu ɗan kai sha. Mu ma 'ya'yan wasu ne. Iyaye su tsaya su jajirce tsayin daka wajen ba mu 'ya'yansu tarbiyya, wajen nuna musu hanyar da ya kamata su bi.
Domin me ɗaya laifi ka dinga ƙoƙarin ma baka so ya yi fushi. Wallahi akwai uwar da bana mantawa, ɗanta baya zuwa makaranta, ya yi askin banza, ta zo da shi ofis ɗina. In ne masa faɗa, ka san me ta ce mu?
Yeah.
Ce mun ce, "Malam, zo ka ji." Na ce, "Menene zan ji?" Ta ce, "Wanan koma gefe ka zauna." Ta ce mun raɗa, wai da ƙyar ma ta lallaɓo shi ya zo gurin, don Allah ka bari ya gudu. Ka ji wata magana, idan na ci gaba da ya masa magana, ne masa faɗa, wai zai iya guduwa ma gurin ma da ya zo da ƙyar ta lallaɓo shi. Uwa ce take gaya mun wannan. Billahi wal azimu, ina gaya maka, sai ta tuna mun da a yanzu ɗin nan na koma gida ne wani abu, idan mahaifiyata ta yi mun wani kallo kaɗai a shekaru na haka ina magidanci, kawai na san an zo an samu matsala. Ba zan iya bacci a ranar ba sai na nemi yafiyarta. Shi ne yasa kaga yara ba sa albarka. Ba fa sai kin tsine wa ɗanki ba, idan ya yi abin da baki ji daɗi a ranki ba, ko da baki tsine masa ba, wallahi to tsinuwa ta tabbata a gare shi. Abin da iyaye kamata su gane kenan. Ta wani ɓangaren su suke dagula rayuwar 'ya'yansu. Bahaushe ya ce ice tun yana ɗanyi ake tankwara shi. Yaro tun yana ƙarami bari hana shi wani abin, yana buƙatar ka hana shi. In ya hannu ka ce zan baka alawa. Tun kana yin wannan zai zo ya gane wannan abin mara kyau ne, har ya kai matsayin da zaka nuna masa babu kyau a addininka, ko Christian ne ko a Musulunci babu kyau. Babu inda a Christianity aka ce ka wulaƙanta na sama da kai, kamar yadda babu inda a Musulunci aka ce. Na gaya maka, mu ƙungiyarmu tana kare kowane haƙƙi da Musulmi da Kirista. So za ka ga ina kawo maka misalai, ina kawo maka, in ce maka da Kirista da Musulmi. Therefore mu a koda yaushe mun san cewar tarbiyya tana farowa daga gida ne, ba daga waje ba. Ba yanda za a yi malami ka ce shine zai ba ɗalibi tarbiyya. Tarbiyyar gidansu da ya fito da ita. Kullum muna duba mutuncin gidanmu da iyayenmu, ya sa muke kare mutuncinsu, ko suna nan ko ba sa nan. Matasa, dole ne kun kuna so ku ci gaba, ku yi aure, ku gina gidaje, ku sai mota, ku auri mata, 'ya'yan ku taso su muku biyayya, a gina al'umma mai kyau, sai kun daina shaye-shaye. Wanda baya shaye-shayen ma a wannan kalubalen na ƙasarmu ta Najeriya, ta yaya ya sha balle wanda yake shaye-shaye?
Gaskiya ne.
So therefore matasa, ina ba ku shawara, kar ku raina sana'a. Sana'a ta fi wannan digirin da kuke yi muhimmanci. Ni ina gaya muku because ni, I'm sorry to say, digiri yana da kyau ka samu ilimi, pass through the system, kuma system din ma na education din zaka ga ya mutu, because shi ilimi magana ake ta you pass through the system and allow the system to pass through you. Amma yanzu yaran suna passing through the system ne kadai, system din baya passing through su. Za ka ga mutum gashi ya ce maka ya yi digiri, ya karanta mai BSc Mathematics. In ka tambaye shi ya maka describing din kansa, kuma menene zai tabbatar da ya karanta BSc Mathematics, bai sani ba. Zai ce maka ni na karanta ne kawai don na ci na samu result. Wallahi in ka ɗauko min abin da ne a level 1, zan maka bayani a kansa. In ka ɗauko min abin da ne a national diploma, zan maka bayani a kansa, because a lokacin mu passion ɗin mu ilimin, ba mu ma da tunanin wai ka gama ka samu aiki, domin mu we have given up, tunda mu mun san ba 'ya'yan kowa ba ne ba. Mun san mu 'ya'yan talaka ne. Duk ɗan talakan da yake karatu yake sa ran da ya gama zai samu aiki, yaudarar kansa yake. Aiki na elite ne, na 'ya'yansu ne. A ministrin ma duk kankantar ta mata su ce. To mu irin wayannan ƙalubalen ne, I'm sorry to say, bari in koma can, muke so mu addressing, so muke yi. Ɗan mai tura baro in yi jami'a, in ya kai aptitude test a NNPC, in ya ci, ya shiga ya aiki a NNPC. Saboda yanzu maganar da nake maka, a CBN, a NNPC akwai mai third class yana aiki, amma akwai mai first class yana nan har yanzu yana yawo da kwalinsa a gida. Kaga akwai mai, kaga ba akwai gap a tsakani.
Gaskiya ne.
Dole sai mun yi addressing irin wannan gap din. Dole ne. Mu ka san muna maganar dole. Abin da yasa muke cewa dole shine ba yaƙi zami ba, ba faɗa zami da kowa ba, amma za mu yaƙe ku da voters card ɗinmu in 2027 ta zo. Mu shine weapon ɗinmu, shine mun dogara da Allah, mun dogara da wannan as weapon, yardstick da zai ba mu dama mu sauke wannan. Kuma mun ci gaba da ƙirƙirar wannan awareness ɗin among talakawa, among koma wane ne shi. Za mu gaya matasa, ku daina siyasa ta banga-banga. Babu wanda zai zo ya ɗaga mana hannu ya ce mu yi wane sai an gaya mana mai warin nan zai mana. Ƙarya ne, an daina yaudaran mu.
Gaskiya ne.
Babu wanda zai samu mu haka.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu ka kawo taliya ka zo ka raba mana ka ce mana wai a zaɓe ka ba. Za mu duk wanda ya ce ku zaɓe shi ga taliya ko atamfa, ku wullo shi da kan mambarin nan. Ni ma na ari wancan kalmar. Ba zai yiwu ba. Babu wanda zai gaya mana wannan maganar. Kuma siyasa kowa sai ya yi ta kowa ce.
Gaskiya ne.
Yawwa, za mu fito mu kare haƙƙin ƙasa, mu kare haƙƙin duk wani ɗan Najeriya. Duk wanda ya fito ya ce mana saboda wane Olu ne, ko wane Samuel ne, ko wane Jacob ne, wallahi sai mun dake shi. Ƙasanmu ɗaya ce, Najeriya ce, Wazobia. Ƙasanmu ta Ibo ce, ƙasanmu ta Bahaushe ce, ƙasanmu ta Bayarabe ce, ƙasanmu ta Jo ce. Ba zai yiwu ka zo ka kalle mu ka raina mana hankali, ka je ka runguma John a Abuja, mu a nan ka raba kanmu ba. Ƙarya kake wallahi. Mun sauka daga kan wannan layin. Ba wanda zai fito ya gaya mana kalmar nan. Ka yi haƙuri na ɗau zafi, it is because abin da yake damuna a zuciyata kenan. Kullum muna ganin su suna runguma kansu a Abuja, mu kuma kanmu a ƙasa a rabe yake.
Gaskiya ne.
Kawai sun mu da ɗaukar gora da wuƙa da makami muna sassarar junanmu. To mu ma yanzu mun yarda cewar Samuel da yake Abeokuta, Olu da yake Ogun, Ndubuisi da yake Abia, abokina ne, ɗan uwana ne, ɗan Najeriya. Tare da shi za mu haɗu mu gina sabuwar Najeriya. Dole kuma mu gina sabuwar Najeriya domin 'ya'yanmu su ji daɗi, ba don kanmu muke ba. Domin jikokinmu su ji daɗi. Domin shi Tafawa Balewa suka yi mana muke amfana. Shi yasa muka ɗauko Wazobia, za mu yi renewing ɗinta. Shugabanninmu ne yanzu sun kashe ta, sun kashe Wazobia. Wannan ideology ɗin ya mutu, mu kuma mun dawo da shi. Saboda mun je mun bi history, ba sa so ma mu karanta menene behind Wazobia. Wazobia magana ce ta ka zo na zo, kai ma ka zo, mu haɗu mu gina ƙasa. Su sun raba kawunan mu, kullum gaya mana suke kan mu so ɗan kudu, kuma su suna son 'yan kudu i junansu, suna rungumar junansu, suna haɗuwa a London UK, suna haɗuwa a America, su sha shayi tare, su ci abinci tare. Akwai shugabanninmu da abokanninsu sun mutu, kuna gani sun je gurin burial party ɗinsu suna kuka. Ka gane, na saka fahimci wannan saƙon. Amma kai yanzu an raba kawunan ku, an nuna maka cewar ba ka da maki irin Olu da yake Abeokuta saboda Kiristan ne shi. Shi ya kansa a cikin Christianity. Shin kai kanka a musulunci? Wayanka ne yasa ka zo a musulunci? Alhaji, Allah ya yi mu a ƙasa ɗaya, wallahi dole mu zauna a ƙasa ɗaya.
To dakta,
Nigeria is the only ƙasa da muke da ita, kuma dole mu ji daɗi, kuma dole mu gyara ta, kuma ya zama dole mu haɗa kawunan mu, mu gina sabuwar Najeriya.
za mu ɗan katse ka. Za mu ɗan katse ka. Dakta, ka ɗau zafi da yawa, za mu ɗan katse ka a nan kaɗan. A masu kallon mu, za mu ɗan ƙara tafiya hutun rabin lokaci domin mu ɗan ƙara ba dakta ruwa ya sha. A dakta ya ɗauko bayani sosai, kuma magana ta gaskiya, a magana da yake magana ce da ya kamata matasa su dogara da ita, wanda ya kamata mutum ya dage sosai ya zama an jajirce a kai. Dakta, ni na ji daɗin yadda kai magana akan a haɗu a dunkule a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan gaskiya magana ce mai kyau, kuma wannan shiri da kuka ɗauko na NYPM gaskiya shiri ne mai matuƙar muhimmanci. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ni ma yau na saka regalia ɗina a wannan ɗina. To saboda haka masu kallon mu, a bamu minti ɗaya, za mu ɗan bawa dakta ruwa, yanzu za mu dawo insha Allah.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A dakta, kamar yanzu misali, tunda NYPM tana da rassa a Najeriya gaba ɗaya, it means kamar kuna da coordinators wanda suke kula muku da abubuwa a kowane ɓangare. Idan akwai wani wanda ya ji wannan program din, kuma misali akwai wani abu da yake so ya mora daga cikin irin initiative din da kuke yi, ta yaya zai iya samun ku?
Eto, kamar yadda ka faɗa, ka san yanzu we are in a global village.
Na'am.
Muna duniya ta technology. Na America ma zan iya magana da mutum a Najeriya. Wanda yake Najeriya zai magana da mutum a America. So muna da Facebook, muna da TikTok, muna da Instagram. Musamman Facebook ɗinmu, da ka je ka rubuta Nigerian Youth Progressive Movement, za ka gan mu. Kana following ɗinmu, za ka iya magana da Admins ɗinmu da yawa, mutane a ready da yawa za su yi responding a cikin management na EXCO namu. Kuma at national level za su yi guiding ɗinka, su baka dukkan wani details da wani bayani yanda za ka zo ka san mu, ka kuma san irin programs ɗin da muke da irin tagomashi da muke kawowa a ƙasa Najeriya da kuma gida baki ɗaya ma. So in ka lura, za ka ga duk wasu programs da muke, yawanci mutane da dama suna sanin mu online. Kuma akwai nambar waya wacce zan bayar ta director, shine director ICT ɗinmu and publicity, Nafiu Ibrahim Hassan. Zan iya karantowa mutane su ji. 081, 081 shine abin da ake farawa da shi. 85902203. Ina jin zan iya karowa domin maybe wanda ba su ji ba su ji.
Masha Allah.
08018590203. Wannan ita ce lambar da za a same shi, kuma a koda yaushe ka kira shi zai ɗauka, ko kai masa WhatsApp zai amsa, zai yi guiding ɗinka da yanda ma za a yi maka registration ka zama registered member na NYPM. Domin me? Domin idan ta goma shi ya zo ka amfana da gaggawa, domin duk wanda ba ma ba wa mutane ta goma shi sai mun gama da members ɗinmu, sai kuma mu fita waje. So kaga yana da kyau mutane su saurin neman manhajan mu ta registration. Kuma shi registration ɗin nan kyauta muke yin sa. Duk wani abu da ya buƙaci na kuɗi, ita NYPM ta ɗauke wa dukkan wani ɗan Najeriya nauyi, ita take kashe kuɗinta ta yi. Kamar yanzu wannan program ɗin ana biya online, a sai data, a biya 'yan cafe su yi, amma mun wari mun mutane, mun ɗauke su, mun musu albashi, muna biyan su, su ne wa mutanenmu na NYPM registration kyauta. So kaga wannan duk tsarurruka ne wanda muka kawo domin mu amfanar da al'umma da kuma matasa da Najeriya baki ɗaya.
Masha Allah. Masha Allah. To dakta, daga ƙarshe, menene ƙudurin NYPM kuma menene abin da ta sa a gaba daga nan zuwa kamar shekara 5?
Ƙasa na yi dariya. Gaskiya, magana ta tsari ta gaskiya shine cikin ƙudurrukan da NYPM ta saka a gaba shine kawai gina sabuwar Najeriya. Wannan shine babban abin da zan iya gaya maka a dunkule, kuma bana tunanin magana kake na shekara 5, magana kake na shekara 3. Insha Allah rabbi, da sa hannun NYPM da sababbin 'yan siyasa da za a gino da tsofaffin cikin 'yan siyasa wanda suke suna da irin like minds irinmu, suke son su kawo ci gaba. Duk tsufanka, in kana son ka kawo ci gaba a Najeriya, a kari matasa along, a shirye ne muke mu karɓe ka, a zo a ci gaba, a cicciɓa Najeriya ta tafi inda za ta je.
Masha Allah.
Ba na mantawa, ba zan kama suna ba, akwai babban ɗan siyasa wanda ya kirawo ni, muka zauna da shi, ya ce mun, ta wace hanya za ku ba mu gudunmuwa? Na ce ba za mu ba kowa gudunmuwa ba sai ya gaya mana menene makomar matasa idan zaɓe ya zo. Mu ba, we belong to everybody and we belong to nobody. Ba wata party specifically da muke tare da ita, amma kuma muna tare da duka parties in Najeriya. Therefore duk wani wanda zai kare haƙƙin ɗan Najeriya a zaɓe mai zuwa, mu shine abin da muka saka a gaba. Za mu iya yin zaɓe ya zo, ka ji NYPM ta mara wa ɗan NNPP baya, ka ji NYPM ta mara wa ɗan PDP baya, ka ji NYPM ta mara wa ɗan APC baya. Abin da muke kalla shine waye kai as an individuals, kuma me za ka kawo al'umma kai as an individual, ba jam'iyyar ka ba. Mu wannan shine tsarinmu na NYPM.
Masha Allah.
Wannan shine abin da muka sa a gaba, shine ƙudurinmu da gina sabuwar Najeriya, wanda ɗan Dubai, kamar yadda na faɗa, zai dinga ƙoƙarin ya zai samu biza. Mu ma mu rufe biza mu ce ta cika ta ƙare, sai wani lokaci, saboda ƙasarmu ta yi kyau, ta yi daɗi, mun daina zuwa tourism ko ina. Za mu yi tourism ɗinmu a cikin gida.
Masha Allah.
Salamu alaikum.
To masu kallon mu, da haka muke ce muku Allah Ubangiji ya sada mu a wani satin. Kuma dakta, muna godiya da aka amsa gayyatar mu, amma fa za mu ƙara gayyato ka kwana kusa, saboda akwai abubuwa da dama na san da za a samu tambayoyi daga gurin masu kallo. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu zabin ɗin questions mu, za mu ƙara gayyato ka wannan tebur ɗin domin a zuwa ƙara gaya mana damammaki da kuma yadda matasa za su ci gaba da dogaro da kansu, su kuma ci gaba da samun more opportunities wanda za su ci gaba da tsayawa da kafafunsu. Kuma na san Allah yadda ƙofar dakta abu da take, duk sanda muka gayyace shi zai ƙara dawowa.
Eh, Wato bari ma dan ƙara wani abu mu rufe ɗin kamar yadda ka faɗa.
Na'am. Na'am.
Mu gaskiya wato mentorship a cikin NYPM is our hobby.
Na'am.
Yawa, mu duk wani member na NYPM in ka kira shi, mu mentorship abu ne. In fact, muna ba da mentorship na kasuwanci kyauta ma.
Na'am.
Kyauta za mu yi guiding ɗinka ya za ka yi ka fara kasuwanci with zero capital. Kyauta muke bayarwa. Muna ba da mentorship na abubuwa da dama.
Na'am.
Idan ka tabbatar kai ka kalle kanka, ka yadda cewar baka san kanka ba, muna da wanda za mu ce zo ga daktawa ne zai mentoring ɗinka, ya nuna maka yadda za ka yi ka san kanka kyauta. So ƙofa a buɗe take. Yauwa, kamar yadda na gaya maka, muna ba da damammaki na mutane su yi hira da mu, domin mu idan babu mutane babu mu.
Gaskiya ne.
NYPM an kafa ta ne domin ta addressing challenges na mutane. So idan ba za mu iya dinga sauraron mutane ba, mu ma ba mu da amfani kenan. So ƙofa a buɗe take, kuma duk sanda kuka gayyace mu, kamar yanzu ka gayyatar nan da kai, ya kamata a ce ma yanzu na tafi inda nake kwadago, amma saboda mahimmancin matasan Najeriya da Najeriya, domin ni bari in gaya maka, duk duniya in naje ba inda nake so irin Najeriya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk daɗin ƙasashen duniyar da na kewaya, in na gama abin da nake kawai sai in ji sense of belonging ya dawo kaina. Kawai Najeriya.
Gida.
Ba inda nake so in ji ina rayuwa irin Najeriya. Kuma Najeriya ma a ko'ina a Najeriya. Na dawo daga Turkey, wani ya tambaye ni a airport a Lagos, yake ce mun da kai dan ina ne? Na ce masa ni dan Najeriya ne. Sai yake ta dariya, ah, he knows I'm from Nigeria. Which part of Nigeria? I say Nigeria. To tell you, in na je Enugu ni I feel at home. In na je Ogun I feel at home. So irin Najeriya da muke so mu gina kenan. Yawwa, ni dan Najeriya ne kawai. Ka ce min wai dan Kano ko dan Jigawa, ni gaskiya baka burge ni ba. Kawai dan ina ne kai? Dan Najeriya ne ni kawai. Shine magana kawai, shine kadai zai sa mu gyara Najeriya.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Yawa, ni idan dan Kano ya ji daɗi, dan Ogun yana wahala, ni ban ji daɗi ba. Idan dan Abeokuta yana wahala, idan dan Osun yana jin daɗi, ni am not okay. Akwai total imbalance. To mu kaji mu tsarin mu wannan shine tsari na NYPM.
Masha Allah.
Ita NYPM wato an haɗa zarata ne kamar irin su Alhaji Nafiu, irin su Khadija Dan Amu, irin su Babanas ɗin gwagwarmaya, ga su Comrade Mustapha, malami ne a jami'a amma ya sadaukar da kansa. Mustapha Sabiu Sharaɗa, ga irin su Maimana Musa Mu'az. Ba a biyan su ko naira ɗaya. Kuɗinsu suke cirewa su kawo donation a zuba mai a tafi gwagwarmaya.
Masha Allah.
Ka gani? So akwai irin su da dama, irin su Ibrahim Alkalawi, irin su Salisu Aminu Chindo, irin su Dr. Habib Awais, su Dr. Abdullahi Dan Inna, duk gasu nan yan gwagwarmaya ne wanda kawai sun sadaukar da rayuwarsu.
Masha Allah.
Akwai da dama ba zan iya irin mentioning maka ba. Don yanzu maganar da nake gaya maka, NYPM muna da registered member sama da mutum 12,000 a Najeriya.
Masha Allah.
Kuma ina tabbatar maka, insha Allah daga yanzu zuwa 2027, ƙasan mutum nawa ce wannan? Ƙasan miliyan nawa? Mutum kusan miliyan 200 ko? Insha Allah kaso 80 duk sai mun haɗiye su sun shiga tsarin NYPM.
Masha Allah. To dakta,
Abinda muke tunani kenan. Yana cikin target ɗinmu.
Allah ya cika wannan burin.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya bada sa'a. To masu kallon mu, da haka nake ce muku Allah ya ƙara haɗa mu wani satin. Mun gode ƙwarai da gaske. A ci gaba da kallon a shirye-shiryen da muke sawa, a yi mana subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. Da wannan nake ce muku ni Nasiru Rabiu wanda na gabatar da wannan shiri, ina mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.